Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafinmu mai suna Ɗaurin Zato.
Kashi na 16.
A wannan lokacin ɗakin Baba da Baba Rabi bai rabuwa da naman kaji soyayyu a ajiye. Hakan bai hanawa kullum ya zo da waɗanda za a yi musu farfesu. Ga zuma a ajiye, ga yaji, ga man shanu. Kullum Baba Rabi ta gama cin abincinta, in tana lashe yatsa za ta ce Ubangiji ya yalwata wa Bello arzikin shi don a ciyar da jama'a. Muna cikin wannan hali ne kawai Baba Rabi ta kamu da zazzaɓi. Ko a jikina ban damu ba, don ta saba yin rashin lafiya irin wannan tana warkewa. Don haka na ɗauki matakin kulawa da ita kawai kamar yadda na saba. Na kai mata ruwan wankanta, na riƙe ta, na kai ta ta yi, na riƙo ta na dawo da ita ɗakinta. Bayan ta yiwo alwala muka dawo ɗaki ta kwanta. Na gyara mata ruhuwa, na je na kawo mata garwashin wuta. Na zauna ina dama mata furarta, ina shirin bata, sai na ji ta kama shaƙuwa mai ƙarfi. Da sauri na ɗago ta, ganin halin da take ciki ya sa na yi maza na mai da ita. Na je na kira Baba muka shigo tare, na sake ɗago ta na rungume ta. Ya zuba mata ido yana kallon ta. Hawaye suka zubo shar daga idanuwan shi. A hankali ya ce, "Ashe haka za mu yi da ke ke ma Rabi? To Ubangiji ya baki sa'ar tafiya, sai na zo." Yana faɗin haka ya soma shafa mata ruwa yana salati yana nanatawa. Har ita ma ta kama yi, zuwa can sai ta yi shiru. Baba ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya yi kalmomin godiya ga Ubangiji da nemar mata rahama. Ya kalle ni ya ce mini, "Shikenan Zuwaira, Rabi ma ta bi bayan 'yan uwanta, su duka ukun sun tafi sun bar ni." Rasuwar Baba Rabi a gidan nan ba ƙaramin al'amari ba ne. A wurina dai rasuwarta ita ce ta sankar da ni yadda ɗacin mutuwar mahaifiya take. Ko kwana 40 da mutuwarta ba a yi ba aka ware ni a gidan. Ba mai shiga harkata, babu mai magana da ni. Maganganu iri-iri suka yi ta fitowa, ciki har da haihuwar da na yi ni kaɗai a ɗaki ban kira su ba. A ƙa'ida kuma wai uwar gidan yaya babba ake kira in ana naƙuda, sai kuma ta kira sauran matan da ta zaɓa su zo su kewaye mai naƙudar. Ita Baba Rabi akan je ne kawai a gaya mata in an yi haihuwar, amma ni da mijina ba mu yi haka ba. Wasu suka ce, to in dai ma namiji ne, ai alƙawarin shi ragagge ne, muna nan da ku zai yi mata kishiya, sai kuma mu ga ta tsiya. Tunda tana zaune ita kaɗai bata kama mu ba, ai kishiya in ta zo ba za ta zo ta ce mana ta san da mu ba, mu yarda. A wannan lokacin ne na gane Baba Rabi ta tare mini abubuwa da yawa a gidan nan. Ni kam ina jin su, bana kuma ta tasu, na mai da hankali na wurin Baba wanda ya rasa lafiya tun bayan mutuwar matar shi. Kowane lokaci ina tare da shi, ina yi mishi hidimomin shi ko in taya shi hira. Alhaji a wannan lokacin nan wurin nashi yake hira. Ko da Baba ya wartsake nan wurin nashi muka mayar da hira da safe da daddare. Ni ma na mai da kicin ɗin Baba Rabi wurin aikina, saboda ya fi kusa da wurin shi. Ina aikina muna hiranmu. Dan fito mishi da shimfiɗa nake yi a inuwar bishiyar da ke nan sashin. Sai na zama in ba Alhaji ne ya dawo ba, bana zuwa sashin da nake, saboda bana wani jituwa da waɗanda muke tare. Kullum dai Baba yakan gaya mini, kar ki yadda ki tanka musu duk abin da za su yi miki. Nan inda kike ganin su babu wacce bata haife ki ba, in ban da Balki. In ce mishi to Baba. Ana cikin haka ne aka wayi gari ɗaurin aure da safe a gida. Ashe wai ƙanin Baba mai bin shi ne ya baiwa Alhaji auren 'yar shi, bisa hujjar wai ni ɗin ba mai haihuwa ba ce. Ran Baba ya yi matuƙar ɓaci da jin maganar tasu. Ya ce da ba shi aure kawai aka yi aka yi shiru da ban ji takaici ba. Amma a ce Zuwaira ba ta haihuwa? Ai ta haihu ba a bar mata ba ne. Yana magana cikin hawaye ya kalle ni ya ce mini, kar in ji, kar in gani, kar ki yadda in ji kin yi wa mijinki wata magana. Wannan auren da kike gani an daɗe ana son bashi. Rabi ta yi uwa ta yi makarɓiya ta ƙi yarda, don haka ki yi haƙuri ki daure ki bai wa mara kunya. Na ce mishi to Baba. Umarnin da Baba ya bani na in zuba ido shi na bi, na yi matuƙar ƙoƙarina wajen cire auren daga raina. Duk da tsananin kishi da ke damuna, Babu halin in ga ya shiga ɗakinta sai in rinƙa ganin tamkar shi kenan abin da yake mini ita ma shi yake yi mata. Bisa wannan dalilin sai zafin kishi ya rinjaye ni. Na shiga yi mishi rowar kaina, na bijirewa duk wani rarrashi nashi, gashi kuma dama mutanen gidan gaba ɗaya suna tare da amarya ne. Ita 'yar dangi ce, ko ba haka ba dama sun riga sun ƙosa su ga an yi mini ita. Sai na zama ban da wani abokin mu'amala mai daɗi sai baba. Bisa wannan al'amarin sai ƙarama ta yi amfani da abin da ta gani na juyawar Alhaji wurinta da goyon bayanta da take da shi wurin dangi, duk da ta ƙi yarda ta mara wa ƙoƙarina na ganin mun zauna lafiya. Ana cikin haka sai aka ce wai tana da ciki. Gaba ɗaya gida ya ɗauka matar Bello juna biyu ne da ita. Ko baƙo ne ya zo sai an gaya mishi, in aka ganni a wurin ma an fi tsananta bayanin. Ran nan ina zaune gaban baba kuka nake yi, kuka kuwa ba na wasa ba, saboda na fara gajiya da ganin abin da nake gani. Rarrashi na yake yi yana bani haƙuri, da ya ga na yi shiru sai ya kalle ni ya ce mini, ashe ba ki da haƙuri ban sani ba? Ai ita rayuwa babu abin da ya dace da ita irin haƙuri. Ashe ba za ki iya zuba ido ki kalli Bello da mutanen nan ba? Ko da na shekara ɗaya ne? To me zai yi wa wata mace a duniya wanda bai yi miki shi ba? Kullum baba ke rarrashi na, hirarmu ta koma hirar ba da haƙuri. Gaba ɗaya na zube na rasa girmana da hasken fatata. Saboda tsananin ɓacin rai, abu ɗaya dai da na riƙe shi ne ban yarda na daina kwalliya ba, kullum a cikinta nake. Ran nan bayan fitar Alhaji daga ɗakina sai na ɗauki buta na shiga wanka saboda al'ada na gama. Ga zaton ƙarama wani abu muka yi, bata sani ba ni tun zuwanta babu wani abu tsakanina da shi. Da yake ta zo gidan da girmanta don ta kai shekara 15. Ashe dama ita ake son bashi, Baba Rabi ta hana su, kuma suka ƙi aurar da ita. Shi ne ma dalilin da ya sa ta yi ta shige mini tana mai da ɗakina wurin hirarta, don ta rinƙa sa ido kan mu'amalata da mijina. Na fito daga banɗaki sai na same ta tsaye kan hanya. Na yi ƙoƙarin kauce mata wurin wucewa, amma ina shige ta sai na ji ta sa hannu ta jawo mini zanin da na ruhu da shi. Ke ba kya ganin mutane ne kike ture su saboda rashin hankali? Tuni na riga na zo wuya da ita saboda irin cin kashin da take kawo mini, don haka ina juyawa na ɗauke ta da mari. Ta yi maza ta cakumo ni da dambe, don dama abin da take so mu yi kenan. A ganinta tana da abin da za ta ɗauka a jikina, saboda ganin ta fi ni girma, ga ta kuma da masu mara mata baya. Sai dai saɓanin haka ne ya faru, don duka sosai na yi mata. Kafin a kai ga raba mu ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba bayan yin damben namu matan gida suka cika a ɗakinta. Aka ce wai ta yi ɓari a dalilin dukan da na yi mata. Sai cewa suke yi, a'a dama da gangan ta yi, ai dama ba ta yi harin komai ba illa cikin. Dama so take yi ta yi sanadin shi, ita ba ta haifa ba kuma ba za ta bar mai haihuwa ta haifa ba. Aka yi ta wanko jini daga ɗakin ƙarama wai duk jinin ɓari ne. Haka Alhaji ya dawo saboda kiran da aka yi mishi, aka yi mishi bayanin abin da ya faru. Ban taɓa yin nadama ba irin na ranar da na yi ta da na sanin kula ta da na yi, ban san za ta yi ɓari ba, da ban kula ta ba. Da na yi tafiya ta kawai na bar mata zanin nawa da ta riƙe. Ina zaune gaban baba ina ta kuka, shi kuwa sai caccaka tokar kaskon shi yake yi da wani tsinke yana wasa da shi. Bai kalle ni ba, zuwa can ya kalle ni ya ce mini, kin san dai ya zame miki dole ki koyi zama da mutanen nan, tunda dai kin san zan bar ki a cikinsu. Ran nan ko bacci ban yi ba saboda tunanin al'amura. Baba Rabi ce ta rasu na shiga cikin wannan halin. To ran da aka ce babu baba fa? Wannan shine abin da ya zo cikin raina, tausayin kaina ya kama ni. Ba ni da kowa sai baba, in na rasa shi ina zan tsoma raina? A wannan lokacin ne na shiga ƙunci mai tsanani. Gaba ɗaya dangin Alhaji sun ce samun wurina ya yi yawa. Ni ce baƙuwa wacce ma ba a san dangina ba, amma har na samu ƙwarin gwiwar dukan 'yarsu. Bayan a wannan lokacin Alhaji fushi yake yi da ni, baya ko kallon inda nake, bai kuma cin abinci na. Ƙarama ta sake sa ni a gaba fiye da kowane lokaci. Na yi ta kakkauce mata musamman da yake an sake cewa tana da ciki. Shi kuwa Alhaji sai faman kai kawo yake yi ga matar shi tana da ciki. Za ta haifar mishi ɗan da na kasa haifar mishi. Sai da na kai ma ko girki na ɗora a kicin sai ƙarama ta kwara wa murhun ruwa.
Saboda neman magana sai dai in je sashin Baba in yi girki. Don ina tsoron kar in bar girkin a ce na bar mutanen gida da yunwa. Ina zaune a ɗakina cikin dare sai ga Alhaji ya shigo a fusace yana yi mini kashedi. Ba zai lamunci abin da nake yi ba. Don an gaya mishi cewa ina neman in sake yin dambe da ƙarama. Don na gane ciki ne da ita. Wai har yana cewa shi ya so bai so a faɗi tana da ciki ba. Don kar in sani, na ce mishi haka ne, ban sake wata magana ba. Na ja bakina na yi shiru ina kallon shi yana ta maganganun shi. Har ya yi ya gaji ya gama ya kwanta ya baccin shi. Gari na wayewa na je na gama yi wa Baba aikin shi. Na shirya mishi abin karyawa na kai mishi, ina zaune a gefe ina kallon shi. Har ya gama karyawar shi sai na kalle shi cikin ladabi na ce mishi, "Baba." Ya ce mini, "Menene Zuwaira?" Na ce mishi, lokacin da babana ya ce mini zai kawo ni wurinka, ya gaya mini cewar ka san komai game da shi. In na buƙaci sanin inda dangina suke, za ka gaya mini. Ya ɗago ido ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce mini, "Kina buƙatar su ne a yanzu?" Na yi maza na ce mishi, "Eh Baba." Hawaye suka zubo mini shar daga idanuna. Ya ce, "Baki buƙaci sanin su a lokacin da zan iya kai ki ba. Kin buƙaci sanin su ne a lokacin da ƙarfina ya ƙare gaba ɗaya, ba zan iya kai ki wurin su ba. Ba kuma zan wakilta wani don ya yi mini wannan aiki ba, amma ko ni na daɗe da gane kina buƙatar su. Don inda a cikinsu kike, to da waɗannan abubuwan ba su same ki ba ma. Don kuwa dangi ne da ke masu yawan gaske." Faɗin da Baba ya yi cewa dangi ne da ni masu yawa, amma ga ni nan ni kaɗai ban san kowa ba. Kuma ba a tausayi na kan harkar. Kullum sai an yi mini gorin dangi, ya sa na yi ta masa kuka. Cikin sanyin jiki ya ce mini, "Haƙuri za ki yi, ni ɗin nan da kike gani na, ni danginki ne, ni ne kuma uwarki, ni ne ubanki. Zan kuma tsaya miki a matsayin hakan a kowane lokaci. Matsalar ki kawai ita ce zan iya barin ki a kowane lokaci." Yana faɗin haka ya miƙe tsaye ya fita yana daddogara sandar shi. Saboda rashin ƙarfi ya je ya tura ƙofar Baba Rabi ya buɗe, ya shiga ya gyara ɗakin. Na bi bayan shi na karɓi tsintsiyar na ce mishi, "Bari in gyara maka." Bai bari ba, tare muka yi aikin sai da muka gama ya ce mini, "Dawo nan ki zauna kafin in ga abin da zan iya yi miki. In Allah ya yarda ba zan tafi in barki cikin wannan halin ba, zan san abin da zan yi a kai." Na dawo ɗakin Baba Rabi na zauna kusa da Baba. Ya kafa mini dokar kar ya sake ganina a wancan sashin, kar in sake tambayar Alhaji komai. Komai nake so in gaya mishi ko gaishe shi bai yarda in rinƙa yi ba. Babu ruwana da shi. Na ce mishi, "To Baba." Girki ma namu mu biyu nake yi, kuma idan aka kawo mishi na sashin Alhaji sai ya ce a baiwa almajirai, shi ya riga ya ƙoshi. In shiga wurin shi in yi hira, in na ji bacci in shiga ɗakin Baba Rabi in kwanta. A wannan lokacin babu abin da nake yi irin tunaninta. Alhaji ya dawo daga tafiyar da yi ta kwana 2 ya same ni a nan, ya shiga wurin Baba ya tambaye shi, wai ko ya yi wani laifi ne ya sa ya ce mini in dawo nan? Ya ce mishi, "Baka yi komai ba. Na nishaɗi ne kawai na karɓe ta, tunda dama ai ba kai ka ce kana son ta ba, hasali ma ko ganinta baka taɓa yi ba. Na ɗaura maka aure da ita, don haka na karɓe ta, ai ban yi laifi mai yawa ba ko?" An yi wata 2 Alhaji yana neman sanin laifin shi. Baba yana cewa bai yi komai ba. Ran nan ya gan shi ya zo zai shiga ɗakin da nake. Wai zai yi magana da ni don ya ga na ƙi kula shi. Baba ya maza ya dakatar da shi ya ce mishi, "Kai Bello, na haramta maka shiga ɗakin nan. In kuwa ka yadda na ganka a ciki to ranka zai ɓaci." Zamana a wurin Baba sai na samu nutsuwa, hankalina ya kwanta, na yi ƙiba, na yi kyau. Na mai da jikina, kullum sai ya yi aike kasuwa an sayo mana nama na gasa mana. In ya ga man shanu ko wani abu zai ƙare, ya yi maza ya ba da kuɗi a sayo mana. Komai Alhaji ya kawo mana sai ya ce, "A'a, a kai wa iyalinka kawai. Ita wannan na sauke maka nauyinta, ni kuma na yafe maka, ba sai ka yi ta wahala da ni ba." Hankalin Alhaji ya yi mummunan tashi ganin irin matakin da Baba ya ɗauka a kan shi. Kowane lokaci zai sa shi a gaba yana ba shi haƙuri tare da tambayar shi, "Baba, ita Zuwaira ta ce na yi mata wani abu ne?" Baba ya ce, "A'a, me ka yi mata? Ai ba ka yi mata komai ba. Ɗan gata wanda yake cikin dangi ai shi ake yi wa laifi, amma ba irin ta ba." Tun Alhaji yana baiwa Baba haƙuri yana roƙon shi ya maida ni don gudun ɓacin ran baban, har ya koma yi yake yi don yana son komawar nawa. Ya kuma matsa yana son ganina a ɗakin shi. Baba ya ce, "Ina, ai an yi wannan zaman an gama."
In kuskure ya yi ya sa ya bashi ne, to yana neman gafara. Ran nan na je gaishe shi da safe, sai ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce mini, na yi niyya zan kai ki ƙasarku wurin danginki tunda na ji ƙarfin jikina. Amma ina so kafin mu tafi in sani, in mun je za ki biyo ni ne mu dawo tare bayan kin ga danginki, ko kuwa za ki zaman ki ne a cikinsu, don in san irin shirin da zan yi miki. Na yi kamar in ce wa baba zan yi zamana ne a cikinsu, sai na kasa gaya mishi hakan, don na san irin son da yake yi mini. Sai na rage murya cikin ladabi na ce mishi, baba ai ni taka ce, ba zai yiwu in zartar wa kaina da wani hukunci ba sai abin da ka zartar mini. Ya yi matuƙar jin daɗin abin da na gaya mishi. To ni in hukunci na ne, ai ba zan raba ki da Bello ba Zuwaira, ai duk wannan abin da ke faruwa ƙuruciya ne da kuma halin zama na yau da gobe. Saboda haka kai ki gansu in dawo da ke. Jikina a sanyaye na ce duk da dai ni kan ba haka na so in ji ya ce ba. Ya yi ta shiri, babu abin da bai shirya ba na dukiya da zai riƙe a hannun shi. Alhaji ya gane abin da baba yake nufi, ya tasa shi a gaba da roƙo da ban haƙuri, gashi ya hana shi shiga ɗakin da nake. Ni kuwa ina ganin shi sai in ƙule ciki, ba halin ya yi mini magana. Ana gobe za mu yi sammako mu tafi, da yamma sai ga liman yana sallama da baba a waje. Kai tsaye baba ya ce mishi ya shigo. Ya shigo sashin shi ya yi musu shimfiɗa suka zauna, na durƙusa na gaishe shi. Sannan na koma ɗaki. Liman ya kalli baba ya ce mishi, haba Malam Mustapha, wane irin laifi ne yaron nan ya yi maka haka da aka riƙe mishi matar shi wata da watanni ka hana shi ita? Sannan yanzu wai can wani wuri. Baba ya gyara zama ya kwashe labari na duka ya bashi. Bai rage mishi komai ba, sannan ya ce mishi, to tun ina raye ma kenan ta shiga wannan hali, to in bana nan fa yaya za ta yi? Liman ya jinjina al'amarin ya ce, to babu komai, al'amarin duka ba namu ba ne, ka yi haƙuri ka bar mishi ita, kar ka raba su. Ai fushin zuciya ba naka ba ne, kai addu'a ce kawai ya dace ka yi ta yi. Ita ɗin yana da kyau ta san danginta, amma ba a irin wannan tafiyar ba. In ka maida ita ɗakinta aka zauna lafiya, sai ka sa mijinta ya kai ta. Ina jin baba ya amsa wa liman ya janye tafiyar, na yi ta kuka. Shi kuwa liman ya yi ta mishi godiya. Ya miƙe zai tafi yana jaddada mishi ka mayar mishi da matar shi. Yana cewa to, da daddare Alhaji ya dawo yana murna dan liman ya yi mishi. Ya zo wurin baba yana tambayar to yaushe zan dawo ɗakina, ko kallon shi baba bai yi ba ya ce mishi, sai ran da matarka ta haihu tukunna, ba za ta koma a tsokane ta a yi dambe danginku su ce tunda ita na baya tashi kifewa sai an yi dambe da ita. To ku je, in dai lissafin naku irin nawa ne, ai cikin yayi wata 7 yanzu in ma bai fi ba, tunda ko zaman Zuwaira a nan wata 4 ne har da kwanaki. Maganar in koma ɗakina ya zama wani babban al'amari, abin da Alhaji yake ganin ai zancen ya ƙare tunda har gashi an fasa maida ni, kuma an yadda za a maida ni ɗakina. Ran nan dai ya gaji ya samu baba a ɗakin shi muna tare. Gasa mana naman rago nake yi a kan tire. Yana taya ni jujjuyawa yana cewa saura nan ɗin, nan bai gama gasuwa ba, in ce mishi to in juya. Alhaji ya shigo ya gaishe shi ya ci gaba da tsuguno. Shi kuwa baba ya yi kamar bai gan shi ba, sai da ya gaji ya ce, ka yi haƙuri ka yafe mini laifin da na yi, ka bar Zuwaira ta koma ɗakinta. Kar ka ce sai ƙarama ta haihu, ni ban san ranar haihuwarta ba, tun da jiya na tambaye ta lissafin cikinta, kame-kame kawai take yi. Baba ya ce, ayya, ya ci gaba da sauraron shi. Sai da ya ji ya gama duk bayanin da zai yi sannan ya ɗauko tun farkon gamuwar shi da babana.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.